Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Abu ya zauna kusa da matar tashi yana tambayar abin da yake faruwa, ganin ko da ya shigo din Hanifar bata bar kukan da take ba. Amma ta ce, "Babu komai Abu, Inno ce ta shigo tana faɗa, shine nake ƙara ja mata kunne ta kiyaye, domin bana son abin da zai ja min abin magana ko kuma ya shiga tsakanina da mutanen gida. Na ce ta kwantar da hankalinta." Abu ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Halima, komai yayi tsanani maganin sa Allah, amma ni kam lamarin nan yana damuna wallahi. Ya bani tsoro, to amma na san shi mafarki ba gaskiya ba ne, duk da haka na bar wa Allah lamarin, ya zama mana abin da ya fi alkhairi." Amma ta ce, "Amin sun amin, bari a kawo abinci yanzu." Inno ta kawo shi. Abu ya ce, "Wannan tsohuwa Allah ya kara mata lafiya, Ubangiji Allah ya ja da ranta, hakika tana zumunci, Allah ne kawai zai biya ta." Wasila ce ta yi sallama ta shigo, yarinya yar fara bafulla, tana kyakkyawar gaske, kana ganin ta zaka gane kamannin su da Hanifa, sai dai Hanifa ta fi ta cika da wayewa da fara'a. "Abu, sannun ku da zuwa, ina makaranta, sai addu'a nake a tashi na dawo gida." Amma ta sake fuska tana faɗin, "Wasila, ke ce kika zama haka?" Hannu ta sa ta rufe fuskar ta cike da kunya. Abu na murmushi ce, "Ke ku Halima, ai ba yau aka haife ta ba, tsakanin su da Hanifa babu yawa." Kwarai kuwa haka ne, Hanifa na da wata 4 aka haife ta, yanzu shekarun su 17 kenan. Abu ya ce, "Wasila, ya makaranta, ina babanki?" Ta ce, "Abu yana gurin aiki, amma na san dai yana kan hanya." Abu ya ce, "Mun yi waya da shi, muna kan hanya, ya ce yana gurin aiki dama." Wasila ta kalli Hanifa da ke takura a gefe guda, ta ki kallon ta bari su gaisa, ƙawarta ce ita. Idan suka zo garin ma a sashin su take kwana, sashin Baba Ahmadu kenan, wanda ya kasance kanin Abu. Uwa ɗaya uba ɗaya. Wasila ta miƙe tana faɗan, "Hanifa, zo mu je sashin mu mu ci abinci." Kamar ba za ta miƙe ba kuma sai ta tashi tana gyara hijab ɗin jikinta, suka fita daga ɗakin. Suna shiga ɓangaren su Wasila, mamansu ta fara yi wa Hanifa wani irin kallo, ita kanta Hanifa ta lura da kallon tsarguwa ta yi, ta nemi guri ta zauna tana satta kanta ƙasa tana gaishe ta. Sakin fuska ta yi tana amsa take faɗan, "Ai ɗazu ashe ba mu gaisa ba ko?" Hanifa ta ɗaga kanta. Wasila ta fito daga ɗakin su ta canza kaya tana faɗin, "Mama, abinci na kicin ko?" Ta ce, "Ki buɗe flask ki ɗebo muku, wainar shinkafa ce." Fita ta yi da sauri, ita kuma maman su Wasila ta ci gaba da kallon Hanifa ƙasa ƙasa.
Har sai da suka haɗa ido sai kuma ta wayance tana mika mata wata roba mai faɗi. Gyaɗa ce a cikin marau, ta ce, "Hanifa, ce gyaɗa, kin ji ko?" Girgiza kai ta yi alamun ba bata bata, ta fara zarguwa da irin kallon da take mata. Wasila ta shigo ɗakin da kwano biyu a hannunta ta aje gaban Hanifar, ruwa ta je ta ɗebo cikin jik ta da ita kuma umman su fita ta yi tsakar gida ta ci gaba da hidimar yaranta. Hanifa cin abincin kawai take ba don ranta na so ba, ita ko Wasila sai hira take mata, wanta amsa wanta share. Sai da suka gama cin abinci ne Wasila ta ce, "Ni fa na kagu lokacin bikin ku da yayi Nasiru ya zo, domin na yi tanadi mai kyau, wallahi shagali za mu sha." Tana dan hararar ta ce, "Wasila, idan ke kina son shi dan Allah ki aure shi, ni kan bana son shi, akwai wanda nake so." Wasila ta yi shiru tana mamakin maganar Hanifa, ta ce, "Dan uwanki ne fa." A hasala ta ce, "To dan uwana ne sai in cuci kaina? Wallahi ko an aura min shi sai na bashi wahala, sai ya sake ni lokacin da bai shirya ba." Karab a kunnen maman su Wasila ta yi ta yi kamar bata ji ba, ta shige ɗaki ta ɗauko abin da za ta ɗauko ta fita. Wasila kan mamakin maganar Hanifar take, ita a ganin ta kamar Nasiru haɗaɗɗen saurayi wacce mace za ta ce ba ta son sa. Ci gaba ta yi da cin abincinta tana tunanin al'amarin Hanifa. Da ƙyar ya kai kan shi gida cikin wani irin hali ya shiga falon. Mami na zaune tare da Momin Nasrin da ita kanta Nasrin din suna hira. Mami ta miƙe da sauri ganin yadda ya shigo mata kamar zai faɗi, ga bakinsa duk ya bushe. Idansa ya kaɗa yayi jajir. Hannunsa ta riƙe cikin damuwa take faɗin, "Mai son, yanzu nan na gama kiran wayar ka bata shiga. Ba wai ina ka je ne? Ni fa bana son abin da zai tayar min da hankali, my son. Wannan wace irin rayuwa ce ka jefa kanka cikin? Yarinyar nan wai ita kaɗai ce mace a duniya?" Mami ta karasa maganar cikin damuwa. Da ƙyar iya furta maganar, "Mami, ba ita kaɗai bace, hasali ma akwai waɗanda suka fi ta komai na rayuwa. Na rasa abin da ya sa zuciyata ta nace mata. Mami, wai komai ya ce ne?" Ya faɗi maganar cikin sarewa da kuma gajiyawa da al'amarin, kana ganin shi zaka fuskanci yana cikin damuwa mai tsanani. Mami ta ce, "To waye ya sani, mai son, mu je ka zauna." Ta kama hannunsa suka nufi kujera tana faɗin, "Mutane ne kawai an gansa a unguwa, ba a san daga ina suke ba. Ni kam Allah ya sa yarinyar bata lashe maka kurwa ba." "Mami, wace ce wannan?" Momin Nasirin ta dafa kirjinta cike da mamaki ta ce, "Ni din ka manta Khalid?" Nasirin ya kalla wata ta zuba masa ido tana kallon sa cike da so da ƙauna ya ce, "Mami, wannan yarinyar ma ban san ta ba." Hajiya Zainab ta yi salati tana sanar da Ubangiji ta ce, "Anya ko yaron nan na cikin hayyacinsa kuwa?" Mami kam hawaye ta fara sharewa tana faɗin, "To waye ya sani ko yarinyar nan ta kashe masa kurwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami ta faɗa da wasu hawaye na zubo mata domin abin da Khalid ɗin yake yi kamar wani mara hankali. Lokacin da ya ga mami na kuka ne ya dawo hankalinsa, ya tsani ya ga tana kuka. Tambayar.
Ta yake me take kuka? Hakan ma sai ya ƙara ɗaga mata hankali. Jiki na kirma ta ɗauki wayar ta fara neman lambar mijin nata. Tana ganin gware ya zo su je a duba kwakwalwar Khalid ko abu yayi nisa. Bugu guda ta yi ya ɗauka, bakinta na rawa ta faɗa abin da yake faruwa. Cikin rashin haƙuri irin nasu ya rufe ta da masifa kamar yadda ya saba. Kashe wayar ta yi ta zauna tana kallon Khalid ɗin da yake kallon ta, fuskar sa ɗan haɗe. Mami, wai meye na ga kina ta wata magana? Dan na ce ban gane Mama Zainab shine kika tayar da hankalinki? Ni fa ina cikin hankali na, ita ma Nasirin din na gane ta yanzu. Mami shiru ta yi masa kawai, suka ci gaba da hira da kawarta. Miƙewa ya fita daga falon yana jin damuwa cikin ransa. Shi har ga Allah bai san san da yayi maganar cewa bai gane su ba, amma ya ga mami ta ɗauki maganar da muhimmanci. Waye soyayyar da yake wa yarinyar Sheik tana nema ta mai da shi zautacce. Yanzu ya fara tunanin wannan abin da yake yi ne so ne ko kuma sha'awa. Allah ne ya bar wa kansa sani. Yana ƙoƙarin shiga toilet ne Nasirin ta shigo ɗakin nasa. Kayan da suke jikinta duk sun fito mata da siffar ta, domin ita tana da wadatar nono amma ba su kai girman na Hanifa ba, kuma tana da garin jiki irin na Hanifa, sai dai tsarin jiki mai kyau Hanifa ta fita. Tsira mata ido yayi tun kafin ta ƙaraso gurinsa. Kasa tantance wace ce yayi domin idanuwansa sai suke masa gizo, yana ganin kamar Hanifa ce ta dawo. Wata zuciyar ta ce ita ce, wataƙila ta gudar wa iyayenta ne. Murmushi yake saki har Nasirin ta ƙarasa kusa da shi. Kafin ta ankara ya kai mata wawuyar runguma, ya matse ta tsam a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Lasar fatar wuyanta yake yana ƙoƙarin zuge mata zurɗin rigar ta. Nasirin ta gigice tana ture shi daga jikinta. A gigice ya kwantar da ita kan bed ɗin ya haye kanta, bakinta yake ƙoƙarin kama ya sa a nashi. Nasir kuwa yanda ta yi laushin fatar jikinsa da yanzu gashin ƙirjinsa yake tsikarar jikinta, da yake yana ɗaure da towel ne iya cinya, sai ta fara lanjarewa tana sakar masa jiki. Da kanta ta kamo bakinsa ta fara kiss ɗinsa. Lokacin da ya fara tsotsar bakin nata ne ya ji ba irin taste ɗinsu ɗaya da wanda ya saba tsotsa ba, wancan ya fi laushi da shiga da zuma. Idan sai ya buɗe, wanda suka kada suka zama kamar na mashayi, ya zuba su kanta. Nasirin ya gani tana ta ƙoƙarin mai da bakinsa nata. Yayi saurin miƙa yana gyara towel ɗin shi don ɓata fuska yana kallon ta, ita kuma tana kallon faffaɗan ƙirjinsa mai sanya mata haukacewa. Miƙewa ta yi zaune ya ce, "Ke dama ba ke bace?" Nasirin ta ɓata fuska tana faɗin, "Ban gane ba." So ta kan sai ya ce, "Okay. Na ɗauka fa ita ce, sorry, bari in yi wanka in fito, kin ji ko?" Hanifa ta ji kamar ta kurma ihu, lalle ma gai nan wato da bai gane ta ba shi yasa ya rungume ta, ya ɗauka budurwarsa ce. Take ta ji wani irin masifar kishin Hanifa ya dura a zuciyarta. Wanka ya fito a gurguje, tsaye yayi gaban dressing mirror din shi ya gama shafe shafen sa. Nasirin na zaune tana kallon sa, ko kunya babu, sai kallon ta yake ta madubin yana mamakin ta. Bayan ya ɗauko kayan shi ne ya nufi wani keɓantaccen guri ya shirya tsaf ya fito, har ya karaso tana kallon sa. Kusa da ita ya zauna yana lakace mata hanci ya ce, "'Yar lukuta ta ga haɗaɗɗen gai ta gigice, wayya ne?" Bata fuska ta yi domin yanzu ba lokacin wasa ba ne. Ta ce, "Khalid, na ji kana yi min wata magana, wai har ka manta da alƙawarin da kai min ne?" Dan kallon ta ya ɗauke kansa yana ɗaura agogo a hannunsa ya ce, "Wani alƙawari ne miki, 'yar lukuta? Na kamar kana nema ka manta ne. Idan kai ka manta, ni ban manta ba. Kar ba ka manta kai ne ka koya min yanda zan so ka tun ina yarinya kankanuwa. Zuciyata ta makance akan son ka, na tafi karatu da soyayyar ka bayan ka min alƙawarin aure na, amma sai na samu labarin gurin momi wai ka manta da ni." Ido ya dan zaro yana kallon ta da mamaki ya ce, "Ni ne na miki alƙawari kuma yaushe? Ba na son tsari." Kuka ta sa ta ce, "Wata ranar da ka zo gidanmu idan falon muna magana zai faɗa maka, wallahi kayan min alƙawari zaka aure ni." Dariya ya sa yana nuna ta da hannu ya ce, "Maybe lokacin kin dame ni da rigima ne, kin san fa a lokacin ni kamar Tom and Jerry nake kallon ki. In kina wani shirme in yi dariya in more gajiya ta. Yar lokuta, ni kan ban miki alƙawarin aure ba, ko na yi matu wasa nake miki." Cikin kuka ta ce, "Kar mu yi haka da kai Khalid, wallahi ina son ka, kar ka yarda wata ta shiga tsakanin mu." Fata fuska yi da damuwa ce, "Ai maganar wata maki aje ta gefe, ta shiga tsakanina da kowace mace, ciki kuwa har da ke. Ni ko ina jin mayya na haɗu da ita ban sani ba." Da damuwa ya faɗi maganar. Nasirin ta ce, "Dan Allah ka rabu da wannan yar talakawan, wallahi ba ajin ka bace." Kafin ya bata amsa wayar shi ta yi ƙara. Yana duba ya ganin banda ta ɗin shi, ɗauka yi da sallama a bakinsa ya miƙe da sauri yana faɗin, "Daddy, ga nan fitowa." Nasirin ta miƙe ta bi bayan shi suka fita tare. Alhaji Tijjani na tsaye tsakiyar falo ɗin Khalid ya shigo da sallama a bakinsa, suka amsa duka. Nasirin ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, hankalinsa na nan kan Khalid ɗin. Ya amsa mata. Khalid ya zauna kan kujera yana faɗin, "Daddy, ya kasuwa?" Mami ta taso Ka ko ya ce abin da nake so na ce kenan, mai san ta yi min waya tana kuka, wai kana nema ka zauce ka kasa gane mutane, duk ta gigita ne. Na taho babu shiri kuma gashi na zo na ganka da ɗaura, amma ni na san yaro na jarumi ne. Khalid ya shafa kansa yana ɗan murmushi ya ce, "Daddy, kawai rigimar mami ce, wai kawai dan ban gane mami Zainab ba shine take cewa na zauce kan soyayyar yarinyar Sheikh." Alhaji Tijjani ya zauna kusa da shi da damuwa a fuskar sa ya ce, "Masu yau a kasuwa yini aka yi ana sauraron sabuwar waƙar ka mai taken Mahaifinta Ne. Wannan mutumin gaskiya bai kyauta mana ba, ko yanzu kafin na fito daga kasuwar sai da na sha tambayoyin mutane kan waƙar taka. In banda Alhaji Lawan babu wanda ya san abin da yake faruwa. Akwai wani abokin harka ta Alhaji Bilyamin, shine ya buƙaci da ka je ka ga yarinyarsa, idan ta yi maka sai ya yi maka huce haushi da ita." Nasirin da mahaifiyarta da ita kanta maman suka ji wani rugugu a zuciyarsu, addu'a suka fara yi Allah ya sa Khalid ɗin ya bijirewa buƙatar mutumin. Nasirin har ta soma share hawaye, shiru yayi na minti 2 kafin ya ce, "Dad, mu bar wannan maganar don Allah, ina ji a jikina zan aure yarinyar Shek a nan kusa, kai dai ka ci gaba da taya na addu'a." Alhaji Tijjani ya yi shiru domin bai so jin haka daga bakin ɗan nasa ba, ya so ya haɗa hulɗar auratayya da Alhaji Bilyamin domin mutum ne shi shahararre a duniya. Yana da kuɗi wanda suka ci uwar nasa, shi yasa yake so ya ƙara ɗaura aminta da shi. Amma tun da Khalid ɗin ya nuna baya so, ya haƙura domin samun kwanciyar hankalinsa. Miƙewa ya hau sama yana mita yayin da mami ta kira shi a waya, a cewarsa ta sa duk jikinsa babu daɗi, domin shi har ga Allah ya ɗauka wani mummunar abu ne ya faru da ɗan nasa. Mami dai shiru ta yi saboda sanin halinsa. Hajiya Zainab ita ce mai ɗan bashi haƙuri, sai dai ya haye sama sannan ta yi shiru. Shi ma Khalid ɗin dining ya nufa, Nasirin ta miƙe ta bi shi tana so ta zame masa kaska. Ta ƙi ta kama kanta har ya soma jin haushinta domin shi baya son takurawa. Hira take masa yana wani ya amsa wani ya basar, haka har ya kammala cin abincinsa. Yana hawa titi ya fara ganin manya-manyan posters ɗinsa a manne, daga sama an rubuta sabuwar waƙar mashahuri mai taken Mahaifinta Ne. Yara ya gani suna ta kallo, wasu kuma mannawa jikin shagunan mutane da gefen kwalta. Ga wani mai shagon caji ya saki waƙar cikin mayan sifiku, gurin dai duk ya hautsi ne da samari, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Sai da yi da ya sanin fitowa domin suna ganin motar shi ƙin bari suka yi, suka mai ca suka baibaye shi suna faɗin albarkacin bakin su kan sabuwar waƙarsa. Wasu daga ciki kuwa faɗi suke Shek ya yi asara kuma ya cuci yarinyarsa. A sashen su Hanifa Wasila ta kwanta. Bata shiga ɓangaren nasu ba sai washe gari 10 na safe ta je suka gaisa da Amma. A lokacin Abu ya fita aiki. Ta ɗan taya Amma ta dawo ta zauna. Amma ta shigo ɗakin ta ganta zaune tana zabga tagumi, ta ce, "Wato kina nan kina tunanin ko Hanifa ya ba za ki yi wa kanki faɗa ba ko?" Ƙasa ta yi da idonta tana ƙoƙarin tsana hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata. Amma ta shige ɗaki ta fito hannunta riƙe da wata roba mai faɗi da wake a ciki, ta ce, "Ki gyara min shi. Ina so in yi mana fate, Abu baya jin daɗin jikinsa, yanzu ma sun je kemis ne." Jikinta a sanye ta karɓi robar ta ce, "Amma me ya same shi?" "Zazzaɓi ya kwana da shi jiya, na san dai gajiyar hanya ce," ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Hanifa ta share hawayenta tana tausayawa Abu da rayuwarta. Waken ta fara gyara tana tuno sanyayyen murmushin Khalid da salon soyayyarsa. Haruna ne ya shigo sashin nasa, hannunsa riƙe da wayarsa madaidaiciya, yana sauraron waƙar Mahaifinta Ne. Bakin cikin ya tsaya suna gaisawa da Amma. Haruna dai yayan Wasila ne, daga shi sai ita, yaro ne da yake dan ganiyar su domin duka suturinsa babu manya sai ƙananu, ga wani matsiyacin asiri yake kullun sumar kanshi a taje take da kuma jiki bini-bini zai cire ya je, mungun dan gayu ne da san ɗabi'un nigogi. Da gidan sun haƙura sun ƙyale shi. Waƙar da yake saurare yana kiɗa kansa cikin shauƙin daɗi. Amma ta yi kasake tana sauraron baitocin waƙar mai taken Mahaifinta Ne. Gashi ta ji ana ambaton sunan Hanifa, kafin su ankara suka ga Hanifa tsaye a kansa kamar an ce fito gurin. Haruna ya ce, "Ke miye haka sai ka ce wata aljana zaki faɗo gurin?" Kallonsa take tana murmur da idan ta, bakinta sai motsi yake. Amma ta kalle ta, yanzu ta fahimci daga inda waƙar ta fito. Tunda ta ga Hanifar ta fito, wato yaron nan bai rabu da su ba kenan, har ya shirya musu waƙa wacce take ganin kamar tozarwa ce. Haruna ya kama hanyar fita yana faɗin, "To tunda ba za ki yi magana ba ni kin ga tafiya." Kafin ya ƙarasa ta bi shi da gudu ta riƙe hannunsa, sai ga hawaye shar sun biyo kuncinta. Haruna ya tsaya yana kallon ta da mamaki a fuskar sai ya ce, "Me aka yi miki kike kuka ne? Na lura fa tunda kuka zo garin nan kin kasa sakewa da mu, wai me ne?" Haruna ya ƙara tunzura zuciyarta, ta saki hannunsa gami da zubiya a gurin tana rusa kuka na fitar hankali, wanda yi daidai da shigowar Abba da Nasir da Hafiz suka riske abin da yake faruwa. Amma ma fitowa ta yi daga kicin din, duk suka yi tsaye akan ta suna mamakin kukan da take yi. Abu ne yake tambayar abin da ya faru. Haruna ya ce shi bai sani ba, kawai ta fito daga ɗaki ta biyo shi tana kuka. Amma ta ce, "Haruna, ƙara kunna waƙar nan su ji." Haruna ya sa dariya yana faɗin, "Amma ina ruwan waƙar mashahuri da kuma damuwar Hanifa?" Jin sunan da Haruna ya ambata ya sa duk jikinsa ya yi sanyi. Nasir da jikinsa yake tsima ce, "Ka kunna mana malam." Haruna ya kunna waƙar yana faɗin, "Yaro mai tashi kenan.
'Yar wani mutum yake so, shine mutumin da yake albada ne ya gudu da 'yarsa har da barin gari dan shi. Ya ƙarasa maganar yana jin tsaki. Su dai shiru suka yi masa suna sauraron sautin waƙar da ya fara tashi a hankali a hankali kafin sautin muryarsa ya fara bayyana ta cikin waƙar mai taken Mahaifinta Ne. Abu ya ji jikinsa ya ƙara rikicewa da zafi, jiri ya fara ɗibar sa, bai tsaya ya gama sauraron waƙar ba ya wuce ɗaki. Tunda dai ya fuskanci daga inda waƙar take zuwa, ya yi ya kwanta kan katifa cikin ƙuryar ɗaki, jikinsa babu daɗi. Al'amarin ya soma bashi tsoro, addu'a yake cikin zuciyarsa kan duk abin da ya fi alkhairi Allah ya zaɓa. Can tsakar gida kuwa Hafiz ya yi kan Hanifa da duka da hauri da kafa, dukan ta yake yana faɗin, wannan kukan da yake yi na uban me? Wai ke wace irin mayya ce ne dan ubanki? Me zaki yi da wannan ɗan iskan da kullum yake ƙoƙarin ya tozarta mahaifinki? An mushegiya shigewa ta yi kicin ta shiga da ta ci gaba da aikin ta, ranta duk babu daɗi. Hafiz bala'i yake ma Hanifa, yana dukanta da kafarsa kamar bai san daga inda take ba. Nasir na tsaye duk ya rasa ma me zai yi, yana ganin dukan shine yayi amfani a gare ta. Tunda ta ki haƙura, shi sai yake ganin kamar ma ita ce ta sa Khalid ɗin ya shirya wannan waƙar. Haruna ya gara so gurin yana ƙoƙarin janye Hanifa da ke kwance kasa, Hafiz tsaye akan ta yana duka, ya ce, wai meye ne? Ni kun sa ni a duhu, na son fahimtar inda al'amarin ya dosa, amma ina buƙatar ƙarin haske a gurinka. Hafiz na ci gaba da dukan Hanifa ya kwashe komai ya faɗa wa Haruna. Tsaki ya ja da ƙarfi ya janye Hanifa daga gurin yana faɗin, wallahi sai Allah ya saka mata. Wannan ai cin zali ne Hafiz, ka san ɗaci da masifar so kuwa, ko dan baka son abin da yake damunta a zuciyarta ba ne? Haka kawai da me za ta ji dole sai an aura mata wanda bata so? Kan me? Kawai yarinya Allah ya rufa mata asiri za ku cuce ta, wannan tsarin bai yi ba wallahi. Haruna ya karasa maganar sa a zafafe cikin hayaniya. Nasiru ya ce, kai me kake nufi ne? Kana nufin ka ce abu din ne yayi ba daidai ba ko me? Ko kuma ni kake wa bakin ciki da hasada akan Hanifar da har kake faɗin wannan maganar? Haruna ya daga kafadarsa alamun babu abin da ya dame shi, ce, kai ne ka sani, wallahi san ba ku dace da Hanifa ba. Ka je ka nemi daidai da kai, ka bar wa oga matar shi, da yardar Allah sai na tsaya mata kan biyan buƙatar ta. To fa faɗar wannan magana sai ta tsangonzama zuciyar Nasiru yayi kan Haruna kamar zai doke shi, yake zagin sa. Duk idan sa ya rufe. Abba na cikin uwar ɗaki kwance duk yana jiyo hayaniyar da take faruwa. Lokacin ne kuma Inno ta bayyana a gurin, jama'ar gidan suka fara turuwa a wurin da ɗaya bayan ɗaya. Inno ta ce, wai me yake faruwa ne? Tun ɗazu nake juya hayaniyar ku, menene? Ina Haliman take ne? Tana jin ku kuna ɗiban albarka irin haka? Ta ƙarashe maganar cikin faɗa da ɗaga murya. Amma ta fito daga kicin tana faɗin, Inno gana a kicin. Inno ta ce, au, da kina jin su suna faɗa gami da zagin junansu kika yi shiru. Amma ta ce, Inno ayi haƙuri dan Allah, wallahi na rasa ma me zan ce kan al'amarin. Inno ta mai da hankalin ta kansa Haruna da ke riƙe da Hanifa da ke kuka wurjaja. Ta ce, Haruna, me ya faru ne? Haruna ya kwashe komai ya faɗa mata. Inno ta kalli Hanifa ranta a mugun ɓace ta ce, abun kunyar da zaki jawo mana kenan. Me za mu yi da mawaƙi wanda ba shi da cikakkiyar sana'a? To bari ki ji, mu lokacin mu da saurayin da yake waƙa ba a bashi aure, domin waƙa dai ba sana'a bace dan ubanki. Da me zai riƙe ki? Duk wanda yake waƙa roƙo yake, mu kuma duk faɗin zuri'ar mu ba ma fatan su auri roƙo maroƙi. Saboda haka idan zaki haƙura to ki haƙura, wallahi tallahi ba za ki auri mawaƙi ba. Haruna ya ji kamar ya tsinka ma Inno mari jin abin da take faɗa. Wai me yasa mutane suke haka ne? Wai waƙa ita ce Inno take kira da roƙo? To shi kuma da yake da burin ya zama mawaƙi, ashe za su sallame shi daga dangi don babu abin da zai hana shi zuwa Kano gurin mashahuri. Ya ce, Inno, ban ji daɗin wannan maganar ba a matsayin ki na babba, ni fa sai dai idan ku sallama ni cikin dangi don ina da burin in zama mawaƙi, kuma babu laifi a nan don ku ba da yarku ga mawaƙi, baiwa ce ga Allah ya yi masa, baiwar ba kowa yake wa irin ta ba. Inno ta ce, kul Haruna, kar in ƙara jin wannan kalmar daga bakinka, in dai ina da mutunci a idan ka to ban lamunce maka da wannan sana'ar ta roƙo ba, kuma kar ka ƙara maganar ka nemi wata sana'ar, zai fi maka. Ita kuma Hanifa daga yau zuwa rana ita yau za a ɗaura aurenta da Nasiru, sai in ga ƙarshen ƙiyayyar da take wa ɗan uwanta kan bare kuma maroƙi. Halima, ina Munzali yake? Ta faɗa tana kallon Amma da ke tsaye, ta ji daɗin hukuncin da ta yanke, ta ce, yana cikin ɗaki. Wallahi jiya ya kwana da zazzaɓi. Inno ta nufi ɗakin tana gyara ɗaurin zaninta, take faɗin, saboda rashin hankali yarinya tana nema ta kai kanta ga halaka, waye kuma Khalid? Ko in dai ina raye ba za a yi wannan shashancin ba. Na riga na gama yanke hukunci. Ta ƙarashe maganar lokacin da ta ɗaga labulen ɗakin.
To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.